Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Fatima Umar Kasuwa, wacce kuka fi sani da Mommy Mihal. Mijin maƙociyata kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Momin Haisam ɗin ce ta rungumo ta jikinta tana kukan ita ma. Ita kanta mami matsar ƙwalla take na tausayin ƴarta, ganin ita kuma ta taƙaddara da yadda ta zo. Dan sai yanzu ta fuskanci dalilin rama da take yi ita kaɗai. Ta fuskanci akwai abubuwa da ta dinga ɓoyewa bata faɗa ba. Da yau gashi komai ya fito. Gan duk an fice ya sanya su ma suka miƙe suka fito. Haraba kotun cike take da mutane, 'yan jarida ne suka baibaye su suna son lallai sai sun ji bakin shi. Shi kuma ya ƙi cewa komai don ko ɗagowa ya ƙi. Sai da aka dangana shi da motarsa ne ya ɗago yana waige-waige a wajen. Can ya hango su tsaye suna kuka. Sai lokacin zuciyar shi shi ma ta karye, ya ji hawaye na shirin zubo masa. A bar ni in yi magana da matata don Allah. Tun kafin a bashi umarni ya yi mata alama da ta zo. Ba musu ta nufo gurin riƙe da hannun Suhail, sai mami biye da ita. Take aka dare aka ba su hanya har ta iso gurin kanta a ƙasa. Tana ta tsiyaye hawaye. Daɗin Suhail, yanzu ka yi mana adalci kenan? Yanzu dama abin da ka jima kana aikatawa kenan ba tare da na sani ba? Yanzu kana ganin ka yi mana adalci ka yi wa kanka? Yanzu mene ribarka? Waye gari ya waya? Ka gurɓata rayuwarka. Ka mayar da yaronka maraya bayan kana raye. Ka yi mana taban da ba zai taɓa goguwa a tarihin rayuwarmu ba. Ta ƙarasa da kuma sakin wani kukan. Girgiza kanshi kawai yake cike da tarin damuwa da nadama mara misaltuwa. Idon shi ya kaɗa ya yi jajawur. Ki yafe min don Allah, ku yafe min matata. Hakika a zama da ke, zamana da ke na cutar da ke bayan ke biki taɓa cutar da ni ba. Na san haƙƙinki ne kama ni. Tabbas Zainab kin yi biyayyar aure iyakar iyawarki. Insha Allah aljanna ce makomarki. Wallahi a yau na yi nadamar duk abubuwan da na dinga yi miki kina shanyewa. Ina ma zan kuma samun wata damar da za mu ƙara rayuwar aure da ke. Tabbas da na nuna miki tsantsar so da kulawa. Sai dai kash. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Damar da na samu a da ta riga ta kubce mu. Ban taɓa zaton haka ƙarshen rayuwata zai kasance a wulaƙance ba. Zainab, Rabbi ya yi miki canji mafi alkhairi. Ya baki wani mijin da zai ji ƙanki ya tarairaye ki, ya baki duk kula da kika rasa a baya. Sahal, Rabbi ya maka albarka, ya raya min kai, ka yafe min ka ji ɗana. Ya ce yana dafa kan yaron da shi ma kuka yake yi tun ganin Zainab ɗin na kuka. Zan yi kewar ku, ku dinga min addu'a. Momi ke ma ki yafe min don Allah. Haisam, baka yi wa kanka adalci ba. Me kai ka aikata wannan mummunan abu? Yanzu ashe duk dukiyar da mahaifinka ya bar maka bata ishe ka ba har sai da ka bi gurɓatacciyar hanya? Shikenan yanzu kai ma na rasa ka bayan rasa mahaifinka da na yi. Yanzu haka zan zauna ni kaɗai babu kai babu mahaifinka. Na yafe maka Haisam duniya da lahira. Kuka fa sosai Haisam ɗin ke yi na nadama da na sani. Haka suka tura shi motar suka tafi. Su ma motar da suka zo da ita suka shiga suka bar gurin dukkan su kukan suke yi. A nan kuwa ta cikin plasma ɗin da ke ɗakin da aka kwantar da su Zara suke ganin komai. Zuwa lokacin Zara ta yi sharkaf da kuka don tun tana yi a zuciyarta har ya fito fili. Gaba ɗaya yanzu Zainab ɗin ta fi tausayawa. Su kuwa duk mamakin kukan da take ta shirɓa suke yi banda Zubi da ta san wasu abubuwan da Zaran ke wa kukan. Gan ta ƙi daina kukan ya sanya maman cewa ta yi musu shiru ta ishe su da kuka kullum. A lokacin ma har sun soma shirin dawowa gida don an ba su sallama. Kasancewar jikin nasu da sauƙi sosai. Sai da suka gama haɗa komai sannan aka kira likitan ya ba su damar tafiya. Fitowa suka yi suka tari Napep suka hau bayan sun sanar da shi inda za su. Sai da aka fara sauke su Zubi kasancewar hanya ce sannan aka wuce da su Zara. Har ƙofar gida aka yi su suka sauka sannan Zara ta ɗebi kayan zuwa ciki yayin da mama ta tsaya sallamar mai Napep ɗin. Bayan kwana 7. Tun dawowarsu daga asibiti Zara kullum cikin kuka take ba ci ba sha. Tun maman na rarrashin ta har ta gaji ta rabu da ita. Dan yanzu kukan haushi yake bata. Gashi kullum sai ta tambaye ta me take wa kukan sai ta dinga cewa maman ta yafe mata. Yau dai Zubi ta shirya faɗa wa umman nasu komai don ta gaji da ɓoyewar da take yi. Kuma abin na ta cin ranta. Hakan ne ya sanya ta kai duban ta kan umman nasu da faɗin. Umma, zan faɗa miki abin da kike ta tambaya ta na kasa faɗa miki. Ta yadda aka yi aka sace mu. Umma, ranar da kika tashi baki ganni ba, Zara ce ta zo tun da asuba ta kira ni. Akan za mu je wani. Nan ta kwashe komai ta yadda abubuwan suka kasance ta faɗa mata. Tunda ta soma maganar, umman ke tafa hannu tana sallallami. Lallai yaran nan, amma ba ku da hankali. Yanzu dama abin da kuke ta shiryawa kenan ba tare da mun sani ba? To wallahi da mun san da kanku kuka kai kanku gurin babu mai tashin hankalin shi Kan lallai sai ya karɓo ku. Yanzu to ya ake ciki da maganar wanda kuka kai wa kuɗin a yi muku aiki akan shi mutumin? Ni kaina abin da yake ta damuna kenan Umma. Shi yasa fa Zara ke wannan kukan dan ba mu san me zai biyo baya ba. Kuma wanda muka gani an haska a TV ranar da muke asibiti shine fa. Gashi an kama shi da laifin taimakawa 'yan garkuwa da mutane har an kai shi prison. La ilaha illallah. Oh ni Saratu, wannan shine ka haifi ɗa baka haifi halin shi ba. Mu muka haife ku amma mu kuke ninkiwa a baibai. Yanzu gashi na ai kun ga ko? Kun koyi darasin rayuwa. Shigo ta yi cike da jimamin abin, yayin da Zubi ke ta shara hawaye don babban takaicinta in ta tuna keta mata haddin da aka yi a gurin. Yanzu kuwa zan je in faɗa wa maman Zara don gwara tun wuri ta san abin da ake ciki. Cewar Ummin tana miƙewa ta ɗau mayafi ta yafa sannan ta fice. Kai tsaye gidan su Zaran ta nufa daga nan. Tana isa ta tarar da mama akan Zara tana ta faman yi mata faɗa. Wannan kukan nata da yake ƙarewa. Duk sallamar ta ta ɗago tana amsawa. Ta shimfiɗa mata tabarma suna kuma gaisawa tare da tambayar ta jikin Zubi. Nan ta ce da sauƙi tare da faɗin ya jikin Zaran ita ma. Ita wannan ai na ga alamar ba son ta warke ɗin take yi ba. Yanzu fi sabilillahi rayuwa za ta yiwu a haka, ba ci ba sha, kullum sai kuka da damuwa. Sam ta ki ɗaukar abin da ya same su matsayin ƙaddara, haka ta ga Zubaidan na yi. Ni na fara gajiya wallahi, ƙyale ta zan yi ta je ta ƙarata. In hawan jini ya kama ta ita ta sani. Maman Zara, ke baki san me ya faru ba. Ai wannan kukan da kika ga tana yi dole ta yi shi don ta san tana cikin tsaka mai wuya ne. Ban gane abin da kike son faɗa ba. Kina nufin ki ce min ta faɗa miki abin da nake tambayar ta ni bata faɗa min ba? A'a, ni ma ba ita ta faɗa min ba. Zubaida ce ta faɗa mini komai, ita ta ce min. Take ta kwashe komai ita ma ta sanarwa maman. Girgiza kai kawai maman ke yi, bakinta ya gaza furta komai sai suya da zuciyarta ke yi mata. Kafe Zaran ta yi da ido tana mata wani irin kallo cike da takaici. Sun koyar da kai tana tsiyayar hawaye. Yanzu wannan shine sakamakon tarbiyyar da na ɗau lokaci ina miki kenan? Kin kyauta. Ta ce tana ƙoƙarin miƙewa daga gurin. Cikin sauri ta riƙo hannunta da faɗin, don Allah mama kar ki fushi da ni, na roƙe ki. Ki bar ni in ji da abu ɗaya don Allah. Wallahi mama ni kaɗai nasarar ɗin da nake ji a cikin zuciyata. Tabbas na tafka babban kuskure a rayuwata kuma na yi da na sani mara iyaka. Sharrin zuciya da kwaɗayi da hangen na sama da ni su suka ingiza ni zuwa aikata abin da na yi. Wallahi mama ina cikin tashin hankali don ban san me zai biyo baya ba na wancan aikin da na sa a Tabbas mama ke uwa ce ta gari, na san da na yi koyi da ke da duk ban aikata abin da na aikata ba. Sai dai ƙaddara ta riga fata. Na riga na ɗau darasi mai tarin yawa a rayuwata silar wannan abu. Mama don Allah ki yafe mu ko zan sanyi a zuciyata. Ta ƙarasa cikin gunjin kuka. Maman Zara, fushi ba shine mafita ba a yanzu. Gyara wancan kuskuren da aka yi na baya shine abin yi a yanzu. Babu abin da zan yi a kai, tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka. Tun da nake ban taɓa sanin hanyar zuwa wajen malami ba, amma yau ga yadda na haifa har wajen boka ta je saboda a biya mata buƙata. Ta taka ta tafi wata uwa duniya akan mutumin da bata san wani irin mutum ne shi ba. Yau da kin aure shi da kin tafka kuskure mai muni a rayuwarki. Yanzu daman cewa da take a barta ta je ta ce ta fasa akan shi take magana kenan. To ni babu abin da ya shafe ni, ba ruwa na can ta karata. Ta karasa tana fuske hannunta da ta riƙe ta ta shige ɗaki. Duk yadda Umman Zubin ke tausarta bata fito ba, ƙarshe ta tashi ta tafi ta bar Zara na sharɓar kuka. Tun dawowar ta gidan ita ma kullum cikin kuka take. Sosai mamin ke rarrashinta amma ta kasa cire damuwarta a ranta. Yau kwana 2 da karɓar mata takardar sakinta daga wajen Haisam ɗin. Hakan ma saki ɗaya ya mata, shi ma da ƙyar aka tilasta shi ya yi shi. Har da kukan shi da ya rubuta mata takardar sakin. Ganin ta fi yawan tunani ita kaɗai ya sanya ƙannen nata ɗaya daina barin ta zauna ita kaɗai, sai su zauna suna ɗebe mata kewa. Ita ma mamin na iya ƙoƙarin da gurin kulawa da ita. Haka shi ma ya Al'amin yanzu ne ya samu damar ninka kulawar shi a kanta. Duk da a yanzu shirye-shiryen bikin sa Hanal ɗin ake ta yi nan da wata 3 masu zuwa. Ita kanta momin nashi kullum sai ta yi kukan rashin da ta yi na ɗan nata, sai da ta san komai ya faru shi ya jawo shi. Abu ɗaya take kalla take jin daɗi, wato Sahal, don kusan kullum yana gidanta. Ɓangaren Ahmad kuwa sai abin da ya yi gaba don ya tara kuɗi sosai cikin akawun ɗin shi. Banda wanda ya tuwo aka sai masa mota bayan gidan da aka siya masa. Zuwa lokacin soyayyarsu ta yi ƙarfi shi da Munisha, don har su Ammi sun san da maganarta. Don haɗa su a waya sun gaisa. Yanzu haka shirye-shiryen dawowa gida take don ta kammala karatunta. Sai dai ta tsaya jiran shi ne ya kammala duk wasu abubuwan da zai yi sai su taho tare. Don tana son gabatar da shi ga iyayenta bayan sun dawo. Fushi fa sosai mama ta ɗauka da Zara, wanda hakan ya kuma sa ta cikin damuwa. Yanzu gaba ɗaya ta rame ta yi duhu sai ƙashin wuya da idanu. Kullum roƙon maman take ta yafe mata amma ta ƙi tanka mata. Ɓangaren maman kuwa tuntun ta yafe mata don ta riga ta san illar fushin uwa akan ƴarta. Ta wani ɓangaren kuma sosai ta dage da roƙon Ubangiji ya tarwatsa abin, ya kare Zaran daga duk wani shari sannan ya yi musu zaɓi mafi alkhairi cikin rayuwarsu.
Ammi tana ɗan zuwa gidan jefi-jefi, ita ke sanar musu ma Ahmad ɗin baya ƙasar, ya je London, amma ya ce a gaishe su. Kuma ya ce duk sanda ya dawo zai zo ya gaishe da maman, ya duba Zaran tare da yi musu jaje. Kwanci tashi asarar mai rai matuƙar baya aikata abin da zai amfane shi duniya da lahira. Yau gashi har Zainab ta gama iddarta. A lokacin ne kuma suka shiga shirye-shiryen bikin ƙannin nata su biyu. Biki ake shiryawa sosai don bai fi sati 2 ya rage bikin ba. Musamman mami ta ɗauko mai gyaran jiki da take ta gyara amaren. Sai dai ba a bar Zainab a baya ba, don har da ita mamin ta ce a haɗa ake gyaran. Hakan ya sa ta rasa lokaci sosai. Gashi tana son zuwa gidan su Zara ta kai mata katin gayyatar bikin. Haka dole wata juma'a da aka kammala mata gyaran jikin ta saci jiki ta fice. A daidaita ta tara ta tsaya ɗaukar mota, a ganin ta za a hana ta fita. Sanda ta isa gidan su Zara ta yi matuƙar mamaki yadda Zara ta lalace kamar ba ita ba. Tun kafin ta zauna a shimfiɗar da ta yi mata ɗin ta buɗe baki da faɗin: "Zara, rashin lafiya kika yi da kika zabke haka? Ya aka ban ji labari ba, kuma ko a waya ai sai ki faɗa min." Yau kai Zaran ta shiga idan tana ciccikuwa da ƙwalla ta ce, "A'a man Suhal, lafiya ta ƙalau, kawai rayuwa ce ta maida ni haka." "Kamar ya? Ban fahimta ba," cewar Zainab. "Ai Mom Suhal, bayan zuwan ki nan abubuwa da yawa sun faru, ciki har da garkuwa da mu da yan kidnapping suka yi." "Me?" Ta ce a firgice tana dafe ƙirji. Kai ta kaɗa mata alamar tabbatarwa. "Garin ya 'yan garkuwa suka kama ki, ke da ke idda ba inda ke fita?" "Ƙaddara. Ƙaddara da ta sanya ni fitowa daga gidan mijina ita ta sanya ni faɗa wannan tsaka mai wuyar. Haƙiƙa duniya makaranta ce, don ta koyar da ni abin da na kasa karantawa da kaina." Sai kawai Zainab, kai kawai Zainab ke kaɗawa cike da jimami. Dan ita dai bata gama fahimtar maganar Zaran ba. "Mom Sahal, ashe da ma haƙuri kike yi a gidan mijinki? Ashe duk abubuwan da ke faɗa min akan shi ba gaskiya ba ne? Na yi matuƙar mamakin ganin Dad ɗin Sahal matsayin mai kai wa 'yan garkuwa abincin da suke dafawa suke ci. Sannan suke samun damar ci gaba da ta'asar da suke yi. Na tabbatar da a ce ba sa samun taimako daga gurin mutane ba su taɓa zama cikin wannan baƙin dajin ba ci ba sha ba. Na tabbata da suna rasa ci da sha da tuni sun watsar da muguwar aƙidarsu sun koma garuruwansu. Amma yanzu gashi nan kullum abin gaba yake yi baya baya. Yanzu ta kai ta kawo ma 'yan unguwa sai a haɗa baki da mutum a sace wani, ko kuma shi ya sace da kanshi ya kai musu biya shi saboda son zuciya. San mutanen ba Allah a ransu, azzalumai ne mugaye. Mun sha matuƙar wahala a hannunsu tsawon kwana 3 da muka yi gunsu. Kuma mun ga irin zaluncin da suke aikata duk macen da ta tsinci kanta a hannunsu. Wallahi tun da nake ban taɓa yi wa daɗin Sale kallon mai aikata wani ƙaramin abu a ɓoye ba, balle babba irin wannan. Na tabbata da wani ya faɗa ba zan taɓa yadda ba, sai gashi na gani da idona. Lallai ko yanzu na ɗau darasi, kuɗi ba su ne kwanciyar hankali ba, wasu kuɗin ma masifa suke zama ga mai su." Ajiyar zuciya mai ƙarfi Zainab ta sauke jin Zaran ta yi shiru. Hankalinta duka ta maida kan Zaran sannan ta soma faɗin. "Tabbas Zara, na ɓoye miki abubuwa da yawa a zamana da mijina. Kuma ba ke kaɗai ba, kowa ma ban taɓa faɗawa halin da nake ciki ba ko in bari ya fahimta. Ina matuƙar ƙoƙarin rufe masa sirrinsa, saboda na san kowa komai shi ɗin uban ɗana ne. Sai dai duk da yana aikata abubuwa masu yawa, ko da wasa ban taɓa sanin yana aikata wannan laifin ba sai yanzu da Ubangiji ya bankaɗa komai. Tabbas na yi haƙurin da ba kowace mace ce za ta iya yin kwatankwacin shi ba. Sai dai ko yanzu na san na ci riba haƙuri, tunda da kanshi ya ce min insha Allah ni ɗin 'yan aljanna ce. Kuma ya ce min zai ci gaba da damar sake da ya yi da damar shi har ƙarshen rayuwar shi. Kiga ko a nan na gode wa Allah da na samu kyakkyawan zato daga mijina. Shi yasa na so ke ma ki daure ki zauna a ɗakin mijinki. Dan na san haƙurin da nake yi da nawa mijin rabin shi baki yi. In za ki tuna na sha faɗa miki akwai waɗanda ke jin ina ma su ne ke. Sai dai ke baki gane abin da nake nufi ba. To a lokacin ina ji a raina ina ma ni ce ke. Nake zaune da mijina a ƙaramin gida cikin rufin asiri. Yana bani kulawa da kuma kare duk wasu haƙoƙi nawa. Sam kuɗi ba su ne farin ciki ba, samun miji na gari shine mafi alkhairi a rayuwar ƴa mace. Mutane da yawa na jin ina ma su ne ni, yayin da ni ma nake jin ina ma ni ce su. To duk nufi ne na Ubangiji. Gashi dai babu abin da na nema na rasa a gidana sai dai rashin dace da miji. Ina son ki fahimci wani abu guda, duk macen da kika gani zaune gidan mijinta, ki kalle ta kawai dai ita kaɗai ta san haƙurin da take yi. Dole sai kin yi haƙuri da mijinki, kin kuma yi haƙuri da inda Allah ya ajiye ki. Ko yanzu ba zan daina cewa ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki ba. Duk irin mijinki suna wuya a wannan zamanin. Ki koma ɗakin ki, ki ci gaba da haƙuri, komai mai wucewa ne. Kuma ɗakin mijinki shine rufin asirinki. Na tabbata zamanki a gidan nan ba jin daɗin shi kike yi ba, haka ma ba ta jin daɗin zaman da kike yi a gida. Ki sani Zara, duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. A ƙarshe ina ƙara yi miki fatan Ubangiji ya yi miki zaɓi mafi alkhairi a rayuwarki, ya kuma kare ku daga shiga ibtila'in da kuka shiga a baya. Amin, amin, amin ƙawata. Na gode sosai da addu'o'inki gare ni. Kuma na ji daɗin nasiha da kika yi min. Insha Allah zan yi abin da kika ce.
Na gode sosai. Ta ce tana goge hawaye. Ba komai, an mun zama ɗaya ni da ke. Yanzu ma daman katin gayyata ne na kawo miki na bikin ƙanne na su biyu a gidanmu. Don haka ki daure ki je don Allah. Allah sarki, bikin ya zo ashe. To Allah ya nuna mana. Zan tambayi mama insha Allah in ta bar ni zaki gani. Ai na gane gidan naku, zan zo. Ta ce tana yar fara'a gami da duba invitation ɗin. Shikenan, to sai na ganki, ni bari in koma don yanzu ma ba a san na fito ba. Ta ce tana miƙewa. Miƙewa ta ma Zarin ta idan mata rakiya tana faɗin, ina aka bar min ɗan nawa ne? A wai Suhal, ai yana can gidan kakar shi, ya zama ɗan can ma yanzu. Murmushi Zara ta yi, suna fitowa ta yi wa maman sallama ta tafi. Bayan tafiyar ta, Zara ta koma ɗaki ta yi shiru tana jujjuya duk maganganun da suka yi. Oh, ni Zara, tabbas Ubangiji ne ya son da rahama, shi yasa ya buɗe min komai na fahimci gaskiya da wuri. Yanzu da a ce sai da na auri dad ɗin Sahal sannan na gane shi ɗin wane ne, da ya zan yi kenan? Bayan na riga na rabu da mijina mai suna da ƙaunata, na soke duk wasu haƙoƙina da ke rataye a wuyan shi. Ina ce ina hangen wani, ashe ni a cikin rahama nake? Wacce ta ɗauke ni da zuciya ɗaya ita na so cin amana ta hanyar auren mijinta, wacce kuma ke ɗaura ni a gurɓatacciyar hanya ita na ɗauka ƙawa, aminiya, abokiyar shawara. Kai, Allah na gode maka. Ai dama shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne, kuma duk wanda ya hau motar kwaɗayi to kuwa za ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Da sauri ta kai kallon ta ƙofa jin maganar maman. San bata yi zaton maganar da take yi ta fito fili ba, ashe a fili take yin ta ba a zuciya ba. Sun koyar da kai ta jin maman ta ci gaba. Ai dama aka ce kafin ki soma nadamar yin aure to ki fara gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi miki ta auren. Mata nawa ki yawo a gari ba su samu mijin aure ba. Ko ita Zubaidan kika kalla ai ta ishe ki misali. Amma kin je kin kaso auren ki kin dawo gida saboda wani ƙudurin ki na banza da wofi. Ai da tun da na ga take taken ki na san inda kika dosa. Kin ɗau idon ki kin kai shi can wani wuri kina hangen wani gidan saboda tsabar kwaɗayi. Ni dai ban san inda kika kwaso wannan halin ba, dan ni dai ba halina ba ne. To ai ga irin ta nan yanzu kin yi biyu babu ai. Tabbas mama ke uwa ce ta gari a gare ni, don Allah ki yafe min. Na san da na maganar ki tun farko da hakan bata faru da ni ba. Sai dai mama kin san shi dan adam ajizi ne, baya rasa yin kuskure a rayuwar shi. Ni na ɗau hakan matsayin jarrabawa. Shiru maman ta tana jin ta kan ta ci gaba da faɗin. Allah ya kyauta ya raba mu da aikin da na sani. Tun daga ranar kuma sai ta ɗan sakar mata fuska ta dawo jinta a jiki. A hakan ta ci gaba da yi mata nasiha da tunatarwa tare da ƙara fahimtar da ita gishirin zaman duniya. Ba laifi tana ɗauka. Ko ranar bikin gidansu Zainab ɗin ta samu halatta kuma ta gane kwatancen. Sai da ta yi matuƙar mamakin zuwan da ta yi tarar da an ɗaura aure kuma har da na Zainab ɗin aka ɗaura ita da Al'ami. Ko da ta tambaye ta daman har da bikinta za a yi a ranar? Ta ki ta sanar mata ita kanta bata san ta yadda lamarin ya juya haka ba. Dan ji ta yi kawai ana sanar da ɗaurin auren. Shiru ta kuma yi tana nazari don ita kanta bata san me take ji a zuciyarta ba game da auren. Ita dai ba ta ce ba ta son yayin nata ba. Sai dai kuma ba ta jin wani abu mai kama da farin ciki a cikin ranta. Haba, ni kaina na yi mamakin ganin yadda kika sha gyara kika yi kyau, Mom Sal. Wannan gyaran jikin da aka yi miki in ba amarya ba, ba ta yadda za a yi a yi miki shi. Tunda an san ba miji ne da ke yanzu ba. Ya aka biki taɓa kawo hakan zai iya faruwa ba? Wallahi Zara ban taɓa kawo hakan zai kasance ba. Kuma ya kamata a ce ko a gyaran jikin da na ga ana yi min irin nasu in gane akwai wata a ƙasa, amma sam hankali na bai kawo ba. Na san daɗi ne ya haɗa wannan abun kuma na san yaya Al'amin ba zai taɓa son wannan haɗin ba. Ni da nan shekara kusan 7 da aure, shi da bai taɓa aure ba a rasa wacce za a aura masa sai ni. Ta ƙarasa cike da damuwa. Dafa kaɓar da ta yi cikin rarrashi ta soma faɗin. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah wannan haɗin alkhairi zai zama a gare ku baki ɗaya. Haka ta ci gaba da tausarta har ta samu ta ɗan shawo kanta ta yadda ta yara fuskarta suka fita. Aka ci gaba da hotuna tare da su. Sai yamma tukuna Zara ta yi mata sallama ta tafi bayan ta bata haƙurin ba za ta samu damar raka ta ba tunda ba ta tambayo ba. Amma bayan biki za ta je gidanta in Allah ya so. Bayan dawowarta ta tari Napep ta nufo gida. Tana karyo kwanan layin nasu ta yi turus. Ganin motar da ke fake ƙofar gidan nasu. Haka ta ci gaba da nufar gidan ƙirjinta na kuma bugawa. Bin haɗaɗɗiyar motar ta yi da kallo sannan ta ƙarasa shiga ciki. Da sallama ta shiga sai da ta tsaya ganin wanda ke zaune akan tabarma a tsakar gida. Murje idonta ta so mai ko gizo yake yi mata sai dai shi ɗin ne ke zaune. Ki ƙara so mana kika tsaya a nan. Ta ji maman ta faɗa. A hankali ta ja sanyayyen ƙafafunta ta doshi ciki. Ɗan duka ta yi da faɗin ina wuni. Bata jira ya amsa ba ta nufi ɗakin nata. Ya kuma zaki wuce baki tsaya kuka gaisa sosai ba bayan ke yake jira dama. A hankali ta juyo ta dawo ta zauna sannan ta maƙure gu ɗaya tana kuma gaishe shi. Har yanzu kanta a ƙasa. Amsawa yana mai ƙara mata kallo ta gefen ido. Gaba ɗaya mamakin yadda ta dawo yake yi. Sai tunanin shi ya ba shi cuta ta sha. Ita kuwa gaba ɗaya mamakin yadda ya koma ɗin ne ya kashe ta.
Gaba ɗaya ya canza, ya yi fresh, ya yi wani irin kyau mai ɗaukar hankali. Ya koma irin handsome guy ɗin nan kamar ba Ahmad ɗinta ba, mai fama da rigar jasi kullum. To mama, ni zan koma tun da mun gaisa. Daman zuwa ne in gaida ku kuma in faɗa muku bikina, da fatan za ku zo. Maganar Ahmad ɗin ta katse mata tunanin da ta tafi. A wani mugun firgicin ta ɗago jin abin da ya ce. Kafin ta yi magana ta ji maman ta ce, "Za mu zo insha Allah Ahmad, ka gaida su amin naka. Za su ji insha Allah." Ya ce yana miƙewa. Kuɗi ya zawo aljihu ya ajiye wa maman. Duk yadda ta so ƙin karɓa ƙin ɗauka yi. Sallama yi musu ya juya zai fita. Sai kuma ya tsinka muryarta ta ce, "Ka gaida min Ammi." Kai kawai ya gyaɗa ya ƙarasa ficewa. Ko da ya shiga motar tashi makasa tashin ta yi kawai mamakin shi yadda Zaran ta koma shiru-shiru kamar ba ita ba. Shi ya ɗauka matan ta yi aure, ashe tana gida har yanzu. Tashin motar yayi ya tafi, gani yana ɓata lokacin shi a banza. Ahmad kenan. Satin su biyu kenan da durowa ƙasar. Sosai su Ami suka yi murnar dawowar shi da kuma nasarorin da ya samu a tafiyar tashi. Na ya fito da kowa tsarabar shi. A washe gari ya Ahmad ya kai shi ya gano ƙirarren gidan shi da aka siya masa. Sannan ya danƙa masa makullin motarsa da ita ma ya turo aka sai masa. Kuma tun a satin da suka damu, Nishi ta gabatar da shi ga iyayenta. Tun a ranar suka ce ya turo manyan shi don sosai suka yaba da hankalin Ahmad ɗin. Ai kuwa cikin satin ya tura musu. Bayan ya kawo su Ami ita ta gaishe su kuma su ma duk sun yaba da zaɓin nashi. Ko da manyan shi ma suka je a take aka tsayar da lokaci wata guda. Ana aka ba da sadaki sai sauran abubuwa su biyo baya. Sai da ya fita sannan ta kalli maman ta ce, "Mama, bikin wa za a yi?" Kai tsaye ta ce mata bikin shi za a yi sati 2 masu zuwa in Allah ya kai mu. Wani abu da ta ji ya taso ya tsaye mata a maƙoshi. Miƙewa ta ta nufi ɗaki tana haɗa hanya. Da kallon maman ta bita tana jin ba daɗi a ranta ita ma. Ko da ta shiga ɗakin ma, jabar ta zauna dafa da kanta da take jin yana sara mata. Ya Ahmad ne ya koma aka? Kuma aure zai yi? To ni mene matsayina a gun shi kenan? To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane